Idan ka tashi da farkon safiya a matsayinka na magidanci, ana buƙata ka yi ɗayan biyu: ko ka tafasa ganyen mangwaro guda 7 ya zama da shi za ka fara karyawa, ko ka samo ruwa mai zafi ka sha. In ka sha ruwa mai zafi, kar ka ci komai, ka samu awa guda. Sannan bayan ka yi sallan asuba, kar ka kwanta, ka samu ka yi tafiya kamar na minti 15, dawa minti 15, ka zo ka yi wankanka ko ka yi alwala. Da daddare in ka zo kwanciya, kar ka kwanta, ka samu ruwa mai zafi, ba siga, ba Lipton, ba komai. In kuma kana da hali, ka sa ganyen mangwaro ka sha. In ka sha, kar ka kwanta, kar ka ci wani abu, ka ba da awa 1 kafin ka kwanta, ka sake fita ko a cikin gidanka ka kewaya ko a waje ka yi taku ko tafiya minti 15, minti 15. A tsakanin sati 2 zuwa 3, duk wani cuta da ƙiba da kitse da yake jikin mutum yana narkewa da izinin Allah.